Kaga wawiya kuma jahila, to bara na faɗa miki, a Kano babu wanda ya waƙa ya ci riba face Naziru Sarkin Waƙa. Wannan martani ne na wani matashi da ya mayarwa da tsohuwar jarumar da take fitowa a shirin nan mai dogon zango, Safara'u, wadda da ake wa laƙabi da Safara'u kwana 90.
'Yan mata, ya ake ciki ne? Lala, zan iya samun lambar ki?
Kwalelanka.
Ki taimaka ki bani dama minti 1 zuwa 2. Safa.
Safa, safara'u, safa, safa, safara'u, safa, safa, safara'u. Kai! Ai, kwalelanka, ba gani kana so kwalelanka. Kwalelanka, in gani na bari kwalelanka. Kwalelanka, kwalelanka.
Ka gani kana so Kwalelanka, nan gani nan bari kwalelanka.
Kwalelanka, safara, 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 safara'u.
Safara, safara,
Dan dan da kina so kwalelanki.
Kai, riƙe kayanka.
Ga ke mu ga kwalelanki.
Kai, na ce riƙe kayanka.
Dan zo mu san kwalelanki.
Ba zan iya ba.
So nake na ganna a bayan ki.
Kwalelanka.
Ba ni dama fa na dama. Kan ya shiga zan ci da
Kaga wawiya kuma jahila, to bara na faɗa miki, a Kano babu wanda ya waƙa ya ci riba face Naziru Sarkin Waƙa. Wannan martani ne na wani matashi da ya mayarwa da tsohuwar jarumar da take fitowa a shirin nan mai dogon zango, Safara'u, wadda da ake wa laƙabi da Safara'u kwana 90, cikin wani bidiyo da ya ɗora a kafar sada zumunta. Tabbas abin da wannan jaruma take aikata ya janyo mata kace na ce tare da ce kuce ba kaɗan ba. Jama'a da dama sun yi martani akan bidiyoyin da jarumar take fitarwa a kwanan nan, kala-kala, sababbi, samfuri-samfuri, wanda jama'a suke kallon tabbas akwai lam'a a cikin lamarin na wannan jarumar, da inda wasu suke ganin cewa tabbas ta rasa mafaɗi ne ko kuma a'a ta rasa aminai waɗanda za su faɗa mata gaskiya na abin da take aikatawa tabbas ba daidai bane ba, domin ta gyara, ta gyara, ta share bakinta tun kafin lokaci ya ƙure mata. Sai dai kuma a gefe guda wasu sun yi amfani da karin magana nan na Hausawa inda suke cewa duniya ce ta ishi mai bagaruwa jima. Ta inda jama'a da dama suke ganin cewa kafin ita an yi shahararrun tantirai waɗanda suka aikata abubuwa fanni-fanni kala-kala, amma yau ina suke? Sai dai tarihinsu da labarinsu. Daga cikin samfuri-samfuri na martanin da aka dinga maiwa da wannan jaruma, wani ma kai da kanka ba za ka so ka gani ko kunnen ka ya je maka ba, domin jama'a da dama sun yi tar da Allah wadare da abubuwan da wannan jaruma take aikatawa a kwanan nan, wanda suna ganin cewa directly ya yi alaƙa da na marasa tarbiyya da jin kunya waɗanda ba sa da addini. Domin suna ganin a matsayin ki na 'yar musulma, kuma idan har kin riƙe addininki da mutuncinki da kimarki, bai kamata a ce ki fito a matsayin ki na 'ya mace kina irin waɗannan abubuwa wanda tabbas a cikin su kana kallo zaka ce wannan mutum bai samu tarbiyya daga gida ba. Sai dai a ɓangaren jarumar, ita a ganinta lokacin shararta ne ya yi da watayawarta, don haka a bar ta sakata ta wala ta yi yanda ranta yake so domin ta sarara wa rayuwarta. Daga cikin waƙoƙin jarumar an jo a cikin wata waƙa tana yin waƙa tana cewa ka gani menene menene kwalilanka da dai sauransu, waɗanda abubuwan da jama'a da dama suka fassara da abubuwan da take nufi tabbas batsa ce tsantsa a cikin wannan waƙa ta. Biyo bayan zazzafan martani da wannan matashi ya yi ga wannan jaruma, ta inda yake kira a gare ta da cewa wanda ya ci riba na waƙa a Kano gaba ɗaya ba kowa bane ba face Naziru Sarkin Waƙa.
Kaga wawuya jahila, wai ta daina harkan fim ta koma harkan waƙa. To bari in gaya miki, Kano gaba ɗaya wanda ya waƙa ya ci riba shine Naziru Sarkin Waƙa. Sauran duk hayaniyan banza ne, balle ke wawuya.
Baya ga shi, a can gefe guda kuma an kuma samun wani mai suna Ɗan Kaduna, wanda shi ma ya fito social media, ma'ana kafar sada zumunta ta zamani, ta inda yake jan kunne tare da jan hankali ga wannan jaruma a batun nasu da yake yi mai kama da nasiha da tunatarwa tun kafin lokaci ya ƙure mata, wanda da alamu yana ɗaya daga cikin masoyan jarumar, ta inda ya mata nasiha mai ratsa zuciya da jiki mai tsuma ruhi, wadda ya kamata a ce hakan ya ankarar da wannan jaruma ga ta farga da abin da take shirin aikata wa rayuwarta na ganganci da take yi na zubar da mutuncinta, iyayenta da addininta. A cikin kalaman da wannan matashin wanda yake amfani da lakabin ɗan Kaduna a kafar sada zumunta na zamani ya yi kalaman nasa ne ga wannan jarumar a cikin zazzafan bidiyon da ya sake kamar haka da: wasu suna santa, wasu sun tsane ta, wasu sun yabe ta, wasu sun kushe ta, wasu sun zage ta, wasu sun kare ta. Ni ban zaginta kuma ban yabanta, sai tambaya ta da zan furta, ina fata za ta je gare ta, ina uwarta, ina ubanta, ina danginta, ina ko ƴan uwanta, ina addininta, ina imaninta, ina al'adarta, ina mutuncinta. In ta manta da ƙuruciyarta, kar ta manta batun gobanta ko mutuwarta ko dai tsufanta. Ya Allah ilahi, ka yafe mata kurakuranta da laifukanta, ka nisanta ta da maƙiyanta, ka sama mata miji ta huta, ta yi aurenta ta kama kanta. Mai ƙaunarta amin zai furta.
Wasu suna son ta, wasu sun tsane ta, wasu sun yabe ta, wasu sun kushe ta, wasu sun zage ta, wasu sun kare ta. Ni ban zagin ta kuma ban yabanta, sai tambaya ta da zana furta, ina fata ya je gare ta, ina uwarta, ina ubanta, ina danginta ko ‘yan uwanta, ina addininta, ina imaninta, ina al'adarta, ina mutuncinta. In ta manta da ƙurciyarta, kar ta manta batun gobanta ko mutuwarta ko dai tsufarta. Ya ilahi, ka yafe mata kurakuranta da laifukanta, ka nisanta ta da maƙiyanta, ka sama mata miji ta huta, ta yi aurenta ta kama kanta. Mai ƙaunarta amin zai furta.
A taƙaice shine kalaman da wannan matashi ya yi a kafar sada zumunta na zamani ga wannan jaruma da take shirin aika-aika da da katobara ga rayuwarta, wanda ake walƙabi da Ɗan Kaduna. To Allah ya samu dace.
Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin.